Uku amma muna ƙaunar junanmu. Story time. Ni da mijina mun yi soyayya sosai kafin nan Allah ya sa muka kai ga yin aure. Bayan mun yi aure, Allah ya bamu haihuwa 'ya'ya guda biyu rak a duniya. Bayan nan muka fara samun matsalar rayuwa tun mijina bai samu abin duniya ba. Ba zan ce ba shi da kuɗi a lokacin ba, yana da shi, amma kuma bai kai ga samu kamar yadda yake da shi a yanzu ba. Irin matsalar nan ne a haka ya min saki ɗaya. Bayan ya sake ni saki ɗaya, na tafi gidanmu. Ban yi wata ba ya zo ya ce ya maida ni. Iyayena suka haɗa ni na koma gidanmu, na ci gaba da zama a gidan mijina. Muna haka aka zo muka sake samun matsala. Ya sake saki na saki biyu, amma kuma a ranar ya maida ni domin ya dinga roƙana akan don Allah kar na rabu da shi. Mijina mutum ne mara haƙuri, idan wani abu ya faru za ku ji ya fara cewa ki je ke kaza kaza, bana son ki, bana ƙaunar ki. Zai dinga faɗa min mugayen kalamai, yana faɗa min abin da bai dace ba. Ni ma kuwa ina son shi, don haka da ya bani haƙuri na haƙura. Ga duka a gurin shi, abu kaɗan zai kama ni ya daka kamar jaka, kamar bani da iyaye haka yake min. A gaskiya wani lokacin sai na ji me yasa nake son wannan mijin nawa da duk abubuwan nan da yake min, amma ya na iya. A bayan ya min sakin nan na biyu ne ya dawo da ni, sannan kuma ya bani haƙurin akan ba zai sake ba. Sannan na sake tunatar da shi ya yi ƙoƙari ya kiyaye, domin idan ya sake maimaita min saki wannan karon kam zaman aurenmu ya ƙare. Ya ce da ni insha Allahu zai kiyaye, ba zai sake ba. Haka muka ci gaba da zama. Muna zama ne har Allah ya hore masa muka koma birnin tarayya, wato Abuja kenan. Yana samun kuɗi sosai tunda muka koma birnin tarayya, tunda bamu shekara a garin ba sai da ya siya mana gida, sannan ya siya wa kanshi mota, ni ma ya siya min. Kar ku manta, har yanzu igiyan aure na saura guda ɗaya. Haka muka ci gaba da zama. Wato mijina muna zuwa birnin tarayyar nan kamar irin ya sake buɗe ido ne, ya zama wani ƙasurgumin ɗan iska. Neman mata kam babu wanda baya yi. Idan har zai ƙyallara idon shi ya ga na mace, to burin shi ya buɗe fatarinta, wato ya kwanta da ita kenan. Haka na dinga haƙuri da shi, mata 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 kam. Wani lokaci har da na sani nake, na ce da ma Allah bai bashi wannan dukiyan ba, domin samun wani dukiyan bala'i ne. Tunda mijina ya yi kuɗi kuma muka gagara samun kwanciyar hankali. Irin haka ne wata rana ya dawo gida da daddare, dare ya riga da ya yi domin ƙarfe 1 ya yi. Ya dawo daga iskancinsa, a nan ne muka yi faɗa kaca-kaca har ya min saki na uku. Sai da ya furta sakin ne tukun ya tuna da cewa fa babu wani sauran igiya bayan ɗayan da ya min a yanzu. Ai kuwa a nan ya shiga kuka, ina kuka. Muka sha kukanmu. Da asuba bayan mun tashi mun yi sallah ne ya zaunar da ni yake ce da ni gaskiya ba zai iya rabuwa da ni ba, ni ma na ce da shi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ya ce to mu ci gaba da zaman mu ba sai iyayenmu sun sani ba. Na ce amma kuma hakan bai kamata ba. Ya ce eh, mu ci gaba da zama, insha Allahu zai nema min mafita. Haka na biye wa son zuciya da kuma son mijina, ga kuma ya za a yi a ce na yi wahala da shi, yanzu ya zo ya samu dukiya na fita a gidan, ga kuma ‘ya'yana guda biyu, gaskiya ba zai yiwu ba. Na sha wahala wata ta zo ta ji daɗi. Haka dai muka ci gaba da zama kamar ma'aurata. Babu wanda ya san abin da ya faru a tsakaninmu. Kowa ya san da cewa saki ɗaya ne tsakanina da shi, ba a san da cewa ya yi biyu har na uku ba ma. Mu ma kuwa ba mu faɗa ba, gidansu ba su sani ba, ni gidanmu ba su sani ba. Muka ci gaba da zamanmu muna yi kamar ma'aurata. Kar ku ce wai a idon mutane kawai muke yi kamar ma'aurata. Mijina ya ci gaba da saduwa da ni a haka kamar matarsa. Wani lokacin na amince, wani lokacin kuwa ba zan amince ba, amma kuma ko ban amince ba haka zai tursasa kansa a kaina ya yi min dole, wato ya yi raping ɗina kenan. Muka ci gaba da zama sai ga kuwa ciki na ɗa na uku ya ɓullo. Ciki ya ɓullo, babu yanda za mu yi, haka ya sa na zubar da wannan cikin ba don ina so ba, saboda gudun abin da zai faru. Sannan tsakanina da shi mun riga da mun san da cewa ba zaman aure muke yi ba, kawai dai zama muke yi tunda ba ma son mu rabu da juna. A haka tunda na zubar da cikin nan na zaunar da shi akan cewa ya kamata ya nema mana mafita. Ya ce zai samo wani domin ya zo ya aure ni, yana aure na ya sake ni. Ya nema gaskiya bai samu ba, sannan ni ma gaskiya ba zan iya wannan auren kashe wutan ba. Yanzu haka mun ci gaba da zama kamar dai karuwarsa, tunda yanzu babu aure a tsakaninmu. Da ma mun ci gaba da zama ne kamar mu yi co-parenting, babu wani abun da yake shiga tsakaninmu, amma kuma mijina mutum ne mayen mata, ni kuma a duk lokacin da ya kawo min kansa Ba na iya hana sa, dole na ba shi haɗin kai domin ya yi abin da yake so da ni. Ba na son ya ci gaba da neman mata. Yanzu na rasa yadda zan yi, don Allah ku bani shawara ya zan yi. Yanzu haka mun shekara kusan 2 muna aikata wannan abin, zama babu aure. Ya ce da ni akwai mutane da yawa masu yin irin hakan kuma babu abin da ya faru da su, don haka ni ma na daina damuwa, amma gaskiya ni ina tsoron kar na mutu a cikin wannan halin. Ku bani shawara ya zan yi na ɓullo ma wannan al'amarin. Ko na nemi wani ne, tunda shi ya gagara samo wanda za mu yi aure domin ya sake ni, ni na nemi wani ya aure ni ya sake ni domin mu maida aurenmu, ko kuma na sanar wa iyayena. Domin gaskiya ban san ya zan yi ba, ku bani shawara, gaskiya tsoro nake ji kar na mutu a wannan halin. A ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Bata shawara, idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya, Instagram kuma beautyboss280. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Allah ya sa mu dace.